Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan wata mata da wani aljani. An yi wata mata a wani ɗan ƙauye wanda ta jima tare da mijinta, amma ba ta taɓa samun haihuwa ba. Sun nemi maganin samun haihuwa amma ba su sami biyan buƙata ba. Hakan sai ya sa suka dangana. Ana nan ana nan, wata rana sai matar ta je gona tana noma, sai ta ji kukan wani yaro a ƙarƙashin wata bishiya. Da ta matsa kusa sai ta ga ashe wani jariri ne a cikin tsumma. Nan take sai ta ɗauke shi ta goya, ta kuma ɗauki fatanyanta ta koma gida. Da mijinta ya dawo sai ta ɗauko wannan jariri ta kawo masa, ta durƙusa ta ce da shi, "Daman ina da kwantaccen ciki, shi ne yanzu na haihu a gona." Mijin nan yana jin haka sai ya yi shiru yana tunani. Kai can dai ya ce mata, "Anya kuwa ke ce kika haifi wannan jariri?" Nan wannan mata ta dage da cewa ita ce ta haife shi. Jin haka sai ya ce, "To shi kenan, mun gode wa Allah." Suka ci gaba da renon wannan yaro, amma kuma duk sanda suka je gona da shi sai ya riƙa kuka ya hana su yin aiki. Da matar ta ga haka na faruwa kullum, sai ta je cikin danginta ta ɗauko ƙanwarta domin ta riƙa renonsa a gida idan sun tafi gona ita da mijinta. Ran nan mai gida da matarsa suka tafi gona suka bar yaro a hannun mai reno. Can sai mai reno ta ga yaron nan ya rikiɗa ya zama babban mutum, sai ya yi aman ‘yan mata guda 12, ya buɗe musu rumbu kuma ya fito da hatsi suka sussuka suka niƙa. Sai ya kwashe garin ya barbaza shi a tsakar gida, sai kuma ya koma ya haɗe ‘yan matan nan ya rikiɗa ya koma ɗan ƙaramin yaro. Can da mai gida da matarsa suka dawo suka ga ɓarnan da aka yi musu, sai matar ta kama ƙanwarta da duka, wai ta yi mata ɓarna. Yarinyar nan ta ce, "Ba ni ba ce, yaron nan ne." Nan fa wannan yaya tata ta ƙi yadda, take cewa, "Ta yaya za a yi wannan ƙaramin yaro har ya iya buɗe rumbu ya ɗebo hatsi ya sussuka shi, sannan ya niƙa ya kuma zubar da wannan gari?" Ba su dai yarda da bayanin da yarinyar nan ta yi ba. Haka dai kullum idan sun fita sai ya yi ɓarna kala-kala. Kuma sai matar nan ta dinga dukan wannan ƙanwa nata da cewar ai ita ke yin wannan ɓarna ba wannan yaro ba. Wata rana matar ta kama ƙanwarta tana duka akan irin wannan ɓarna da wannan yaro ke yi. Sai wata tsohuwa ta kira ta ta ce mata, "Wannan duka da kike yi wa wannan ƙanwar taki fa ba ta da laifi a ciki, wannan yaro da yake gidanku ba ki sani ba, tsohon aljani ne kika kawo shi gida." Mamaki da tsoro suka kama ta, amma sai tsohuwar ta ci gaba da mata bayani, tana cewa, "Idan kina so ki tabbatar, gobe kada ku je gona, bayan gari ya waye ku fita da cewar za ku gona, sai ku zo ku ɓuya a gidana, za ku ga komai da idanunku." Sai ta ce, "To, Allah ya nuna mana goben." Da gari ya waye mijin da matar suka shirya kamar za su gona. Da suka fita sai suka ɓuya a gidan wannan tsohuwa. Bayan wani ɗan lokaci sai suka ga yaron ya rikiɗa ya zama babban mutum. Suna gani ya buɗe bakinsa ya yi aman ‘yan mata 10. Nan da nan ya hau rumbu ya buɗe ya ɗebo hatsi, nan take ‘yan matan nan suka sussuke hatsin, suka niƙe shi, suka shiga watsar da garin a cikin gida. Suna yi suna waƙa. Da matar ta ga abin da yaron nan yake yi, sai ta tashi ta je ta gaya wa mijinta gaskiya abin da ya faru. Ta ce masa, ai dama ba ɗanta ba ne, kuma a gona ma ta tsince shi. Sai mijin ya ce, "Habawa, ai biri ya yi kama da mutum. Tun farko daman na yi shakka, gashi yanzu gaskiya ta tabbata kin nuna min cewar ƙarya kika yi mini." Nan ta faɗi tana kuka ta shiga kururuwa, tana ba shi haƙuri, ta ce, "Ai da wannan ɗa gara mu zauna babu." Da tsohuwa ta ga abin da ke gudana tsakanin mijin da matar sai ta ce, "Yanzu abin da za ku yi domin ku rabu da wannan masifa shine ku samo akuya Da ƙwai guda bakwai, sai ku ce za ku je ku ganin gida. Bayan kun kama hanya kun shiga daji, sai ku sami ƙarƙashin wata tsamiya, ku ce za ku huta. Idan kun shimfiɗa yaron, sai ku ajiye ƙwan nan guda bakwai a gefensa, sannan ku ɗaura akuyar nan a jikin tsamiyar. Can sai ku ce kun yi mantuwa. Ta ce da su, "Ina fata kuna jin abin da nake faɗa muku." Suka amsa ga baki ɗayansu suka ce, "Muna ji sarai." Ta ci gaba da cewa matar, "Sai ki ce za ki je ki gida domin ɗauko abin da kika manta. Daga nan kada ki dawo. Jim kaɗan shi ma mijin naki sai ya ce zai bi sawunki saboda kin daɗe. To idan kun tafi kada ku dawo. Da zaran ya ga kun daɗe zai tashi ya tafi abinsa." Sai suka yi wa wannan tsohuwa godiya suka koma gida. Da gari ya waye, sai matar nan da mijinta suka ce za su ganin gida, sai suka samo duk abubuwan da wannan tsohuwa ta ce da su su nemo. Da lokacin tafiya ya yi, sai suka kama hanya har suka isa ƙarƙashin wata tsamiya. Sai mijin ya ce ya kamata su huta a nan. Suka ɗaura akuya a ƙarƙashin wannan bishiya suka zauna. Can sai mijin nan ya ce, "Kash, mun yi mantuwa." Sai matar nan ta ce, "To bari in je in ɗauko." Mijin ya ce, "To gara ki sauri domin mu yi ƙoƙari mu kai inda muke so mu je da sauran rana." Bayan matar nan ta tafi, sai ya ce, "Kai, ta daɗe, bari in bi sawunta." Shi ma ya tashi ya bar wannan wuri. Da ya yi nisa sai ya ɓuya, yana nan yana kallon ƙarƙashin wannan bishiya. Can sai ya ga yaron nan ya rikiɗa, ya zama tsoho tukuf da sanda, ya kuma kwance wannan akuyar, ya riƙe a hannunsa, ya kuma ga ya ɗebi wannan ƙwayaye guda bakwai, ya kama hanya ya shiga ƙurƙurmin daji. Da mijin nan ya ga haka, sai shi ma ya juya ya kama hanyar gida. Ƙurungus kan kusu.
To jama'a, ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like. Ka tura abokanka ta WhatsApp, ki tura wa ƙawayenki ta WhatsApp. Ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai idan mun ɗora sabon labari. Idan har baka danna subscribe ba ko kuma baka danna ƙararrawa ba, to hakan yana gaya wa YouTube cewar baka jin daɗin labaranmu. Kuma idan mun ɗora ci gaban labari ko wasu labarai, ba za su sanar da kai ba, don hakan ya nuna musu cewar baka jin daɗin kwata-kwata labaranmu.